الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تمسك بهديه واستنى بسنته إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Bayan gaisuwar addinin Musulunci, muna ƙara miƙa godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komai, da ya ƙaddare mu da rayuwa zuwa wannan rana ta Laraba, ranar 28 ga watan Zulhijja, wata na 12 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara 1443, wanda ya daidai da 27 ga watan 7, miladiyar Isa ɗan Maryam alaihi salam, idan lisahin ya tabbata, shekara 2000 da shekara 22. Ga mu a wannan masallaci a cikin wannan babban birni na Sokoto, a kan titin Shehu Shagari, unguwar Rogo Roundabout. Kuma muna cikin bayani game da tafsirin Alkur'ani mai girma, muna cikin Suratul Ahzab. Mun samu malam ya yi nisa tahiyarsa aikin hajji, ya samu kaɗora. Ina jin mun kai aya ta 50, mu ma fara da ita. To za mu ɗan taɓa abin da ya sawwaka, kuma ina ma ɗalibai albishiri cewa Allah ya dawo da malam daga aikin hajji da ya tafi tun shekaran jiya. Don haka in Allah ya so ya yarda, kamun sati mai zuwa malam ya huta, zai dawo domin ci gaba da gwagwarmaya. Allah shi jagora. Allah ramma, sai a dawo muna da karatun wannan aya, ya ayyuhan nabiyyu inna ahalalna laka azwajak.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكهها خالصة لك من دون المؤمنين. قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج، وكان الله غفورا رحيما.
Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi kira ga manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya sanar da shi cewa ya halatta mai auren matan da ya ba da sadakinsu.
Da kuma matan da suka kasance kuyangi ne ko saɗaku waɗanda suke bayi, su ne wa ma malakat yaminuk. Allah ya ce mimma afa Allahu alaika, na abin da Allah ya baka baiwa, ka zo wajen yaƙi ka samu ganimar su, to duka Allah tabaraka wa ta'ala ya halatta maka su. To wannan ayoyi su muka tsaya, ko wannan nukuda ita muka tsaya a kanta. Sai Allah ya ce wa banati ammika, Allah ya halatta maka ‘ya'yan babbanninka, waɗanda mu Hausan mu ta nan Sokoto baba muka cewa, ba babba ba, ba iya kumbo ba. ‘Ya'yan ammi kenan. Kuma wanda a ammi ga yaren musulunci shine ɗan uwan baba wanda yake uwa ɗai uba ɗai da mahaifi, ko wanda yake uba ɗaya da mahaifi, ko wanda yake uwa ɗaya da mahaifi. To waɗannan guda uku su ne aka ce ma ammi ga mutum. Duk hukuncin da musulunci zai yi akan ammi, to waɗanga guda uku yake magana a kai. Amma mu ga yarenmu na Hausa, duk wanda adda dangantaka da baba, ko da zumunta ta yi nisa, to in ka haɗu da shi ka haɗu da wa? Ka haɗu da baba. Baba haka ce mai, da wanda a uwa ɗaya uba ɗaya da baba, da wanda a uba ɗaya, da wanda a uwa ɗaya, da wanda a dangi zumunta kila ta ɗan yi nisa sai an ɗora da kakanni a gano ta. Shi dai in ka gano ɗan uwan babanka ne, ga yarenmu na Hausa baba aka ce mai. Amma wanda abba na hakika ne wanda aka ce ma'ammi shine wanda a ɗaya daga cikin tsarin ga guda uku: uwa ɗaya uba ɗai, shaƙiƙi kenan, ko uba ɗai shine li'abbi, ko uwa ɗai shine aka ce ma li'ummi. To waɗannan guda uku Allah tabaraka wa ta'ala ya halatta maka auren 'ya'yansu mata. Abin da yasa aka halatta ma Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma al'ummatai auren ɗiyan babba ko ɗan ɗiyan baba, in aka ce an halatta ma auren ɗiyan baba, ɗan uwan baba, to waɗanda ba su ba min babi aula kenan. Ɗiyan dangin baba su ƙur'ani ba sai ma ya magana su ba, don waɗanga aka ganin zumuntar ta yi kusa ƙwarai. Ɗiyar ɗan uwan babanka in ka haɗu da ita, in babba ce shi wa ga babanka, abinda kaka ɗauka ta matsayin ya gare ka. In shi a ƙane ga babanka, abinda haka ɗaukar ta matsayin ƙanwarka. Kaga akwai zumunta kuma ta kusa ƙwarai. To Ƙur'ani ya ce to irin wannan, duk da wannan zumuntar makusanciya ƙwarai, don ɗiya amminka wadda bambancin ka da ita kawai ita ce wadda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ko wadda kuke uba guda, ko wadda kuke uwa guda. To amma sai Allah ya ce ya halatta ma Annabi auren ɗiya ammi ne. To haka al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama su ma ya halatta musu auren ɗiya ammi. Wa banati ammatika, hakanan Allah ya halatta maka auren ɗiyan gwaggo. A yarenmu na Sakkwato, ya uwar baba sunanta gwaggo, ya ko ƙauna. Sannan yaren musulunci wadda aka ce magwaggo ita ce wadda muka yi bayani wajen ammi, wadda take uwa ɗai uba ɗai da babanka, ko uba ɗaya da babanka, ko uwa ɗaya da babanka, shaƙiƙiya ko li'ammiya ko li'abbiya. To su ne Allah tabaraka wa ta'ala ya ce duk da kusancin zumuntar da agga gwaggonka da babanka, to Allah ya halatta ka aure ɗiyatta ko ɗiyanta. Amma a yarenmu na Hausa, su ma duk wadda adda zumunta da baba sunanta gwaggo. To musulunci ba yana magana da yarenmu ba, yana magana da yaren musulunci. Allah ya ce wa banati khalika, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da kai da al'umma ka gaba ɗai, Allah ya halatta muku auren ɗiyan kawu.
A yarenmu na Sakkwato kawu aka ce mai, wanda a ɗan uwan mama, wan mama ko ƙane, uwa ɗai uba ɗai da uwa, ko uba ɗai ko uwa ɗaya, shi aka ce ma khalu, shi aka ce ma kawu ga yarenmu na Sakkwato. Kuma ga yaren Musulunci shine akawo na haƙiƙani wanda a kusa ƙwarai ga mahaifiyarka. To Allah ya halatta maka auren ɗiyar kawu, duk da ka ganin ƴan uwarka ce ko yakkata ko ƙaunarkata ga zumunta, amma wannan zumunta ba ta hana ku yi aure tsakaninka da ita. Su dai manyan su ne babu aure tsakaninsu. Tsakanin baba da gwaggo babu aure, tsakanin baba da ɗiyar gwaggo babu aure, tsakanin baba da jikanyar gwaggo babu aure, jikanyar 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 gwaggo babu aure. Hakanan tsakanin gwaggo da ɗan baba babu aure, kai kenan ko ɗanka ko jikanka ko kamakunninka, babu aure tsakani ne da gwaggonka wadda a cikin wannan tsari. Hakanan kawu tsakani ne da inna babu aure. Hakanan kowanensu bai auren ɗan wani har ila yaumil qiyama, kuma har mataki ko na nawa. To nan Allah ya halatta ma Annabi sallallahu alaihi wasallama auren ɗiyar kawu. Wa banati khalatika, hakanan Allah ya halatta ma auren ɗiyan inna. Wace ce inna ga yaren Musulunci? Ita ce uwa uwa, ya ko ƙauna, uwa ɗai uba ɗai da mahaifiya, ko uba ɗai ko uwa ɗai, ita ce inna ga yaren Musulunci. Muko duk wata wadda adda alaƙa da mahaifiya, in zumunta ta kai ta nawa, me muka ce mata? Inna. Kai ba nan ba ɗai, mu hadda matar baba ma, matar ɗan uwan baba, mahi yawa ba mu cika ce mata gwaggo ba, sai mu ce mata inna. Amma a yaren Musulunci, to wagga Musulunci yake nuhi, ita an halatta ma auren ɗiyatta. Annabi sallallahu alaihi wasallama da kai da duk al'ummarka musulmi an halatta musu auren ɗiyan inna. Allati hajarna ma'ak. Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce ɗiya matanga na baba ko na gwaggo ko na kawu ko na inna, su waɗannan da suka yi hijira tare da kai, tare kuka tahi ko suka bi ka, da wanda ya tahi tare da kai da wanda ya bi ka, duk ana ce musu matsayin hajarna ma'aka, sun yi hijira tare da kai, tunda sun bi ka ga addini, sun bi ka ga barin dukiya da barin yan uwa da barin gonaki da barin gidaje, suka haƙura da komai da sauran dangi, suka bi ka suka zauna tare da kai. Kai Annabi Muhammad an halatta maka auren 'ya'yansu. Nan malamai suka ce ban da waɗanda ba su yi hijira ba, ko da suna da wannan matsayi gare shi, shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to ba a halatta mai auren su ba. Waɗanga dai da suka yi hijira tare da shi, su adda wannan garaɓasa, su adda wannan dama domin tausayawa da mutuntawa da godiya gare su akan hidimar da suka yi, suka ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama goyon baya, aka ce to ya halatta ya auri 'ya'yansu. Amma waɗanda aka baro Makka wancan lokacin ba a sa da su ba. Allah ya ce wa mra'atan mu'minatan, haka Allah ya halatta ma auren duk mace wadda an mumina, in wahabat nafsaha lin nabiyyi, duk macen da ta ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ba da kaina gare ka matsayin mata, to Allah ya halatta ma Annabi Muhammad daga nan sai ya kama ɗaya a yi gida, ba sadaki, ba shaidu, ba waliyai. Allah ya halatta ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce in arada nabiyu, in annabi ya yi niyyar an yastankihaha, ya aure ta, ita wadda ta zo ta ce ya Rasulallah, ina son ka aure, na ba da kaina gare ka. Kenan shari'a ba ta ɗora ma annabi duk wadda ta to ta ce ta ba da kanta ya aure ta ba, sai wadda ya ga ta yi mai, yana da shawa, yana da lokaci, yana da buƙata gare ta, sai ya aure ta. Sai Allah ce khalisatan laka min dunil mu'minin. Wannan kam wadda ta ba da kai Ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to shi halat ne, kuma shi kadai aka keɓanta ma banda duk muminan duniya. Duk wani mumini bayan Annabi Muhammad, tun daga sahabbai, duk su Abubakar Siddiqu da wanda suka biyo baya, duk matar da ta zo ta ce ma ɗayansu ta ba da kanta garai, dole sai an nemi wali, dole sai ya ba da sadaki, dole sai an samu shaidanni. Amma shi Annabi Muhammad aka ce in yana so ya kama ɗaya ya yi gida, khalisatan lahu, halat malat, in ji Allah. Allah ce kada alimna, haƙiƙa mun san ma faradna alaihim, abinda muka faralta musu, shi Annabi Muhammad da kuma sahabbansa, fi azwajihim, game da matansu na aure. Allah ya wajabta ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya halatta mai auren mata, har aka kai a rayuwarsa kamun Allah ya karɓe shi yana da mata guda tara. Kuma su matan nan guda tara su ne aka kai ƙarshe, tunda Allah tabaraka wa ta'ala ya ba shi zaɓi game da su, kuma ya zaɓi zama da su, to su an halatta mai zama da su, su taran nan. Can ƙarshe za mu ji ƙarin bayani game da su. Kuma maza waɗanda a sauran al'umma tun daga sahabbai har gare mu, har na baya gare mu ila yaumil kiyama, Allah ya san abin da ya farlanta muna su ne mata hudu. Mu kam tun daga sahabbai ba mai wuce mata hudu. Duk wanda ya wuce hudu ya saba ma nassin Alkur'ani, ya saba ma sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, in ba bayi ba ne waɗanda shari'a ta yarda da zaman su bayi ko kuyangi ko sadaka. Wa ma malakat aymanuhum, da kuma abin da hannunsu na dama ta mallaka. Bayan mata hudu, to mutum na iya ƙara hudu ko shida ko takwas ko 10 ko 20, ya gama da hudu a yi ta cewa-cewa. Shi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama an halatta mai mata waɗanda asa ɗaku ko kuyangi ko bayi, duk wanga yarenmu ne, to halal ne malat ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce, Allah ya yi haka likai la yakuna alaika harajun, domin kada a samu wani kunci ko wata damuwa gare ka ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine sa aka lilwanta ma, aka baka wannan fursa da dama. Wa kana Allah, Allah bai gushe ba, gafuran, yana nan mai gafara, rahiman, kuma mai jin kai ga bayinsa muminai. Allah ka sa mu cikin waɗanda ka yi magafara, kuma Allah ka yi muna jin kai. A wannan ayat, a inda muka tsaya shekaran jiya, mun tsaya mimma afa Allahu alaika, yau muka tashi wa banati ammika. Mun yi bayanin waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala ya halatta ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na bayi. Ya zauna da Safiya da kuma Juwairiya. Mun yi bayani akan wace ce Safiya, matsayin babanta, zama ne shugaba na al'umma na ƙabilar Banu Nadir da kuma Banu Quraiza. Shine shugabansu, babban mutum ne, ɗan daraja, basarake. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka yi yaƙin Banu Quraiza, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki Safiya matsayin tashi boya, bai bar ta ga sauran sahabbai ba, don kada a yi ta jidali, a yi ta rigima, babba sai babba. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauke ta da ita Juwairiya, kuma ya ‘yanta su suka zamo musulmi, suka samu ainihin ‘yantuwa daga bauta, sannan kuma suka musulunta suka zamo musulmi. To manzon Allah ya ba ta zaɓin ya aure ta ko ta je ta aure wani, ba laifi. Ta zaɓi auren Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bisa ga bayanan da muka yi a shekar bayan hijirar Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallama. Kenan ta shekara 40 bayan wucewar manzon Allah sannan Allah ya mata wafati. Malam ya ce amma ita Juwairiya, ita ma ta kasance ɗiyar Haris al-Khuza'iyya. Ta kasance ita kuma an kama ta ne ga yaƙin Bani Mustaliq. Yaƙin Bani Mustaliq, lokacin nan ne aka kama Juwairiya cikin bayi, sai ta fada cikin rabon Sabitu ɗan Qais ɗan Shamas al'ansari. Shi ya samu Juwairiya matsayin boya. Shi kan da samunta yagga ta yi mai nauyi, ta yi mai girma, sai ya ce to in kina samun wanda zai biya miki fansa ya fanshe ki daga gare ni, na ɗaura miki fansa, je ki samu mai biya. Ita kuma daga nan ba inda ta tasamma sai wurin hiyayyen halittu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ta zo da zuwa ta gane wanda ashi tana da buƙata da shi, tana da bege gare, ta faɗa mai ga matsalarta, ko zai ɗiyauta ta. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya fahimci ba ɗiyaucin ɗaya ta kaso ba, tana son bayan an yi ɗiyauci ta shigo cikin matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai Annabi ya ce mata, hallaki ilayya ma huwa khairun min zalik? Ko kina da wani abu wanda kike da buƙata garan hiye da ɗiyauci? Ko kina son in ɗiyauta ki, bayan na ɗiyauta ki sai in aure ki? Abin biɗa ya samu, matan malan ta haifi allo, ko matar sarkin fawa ta haihi rago. Da haka ta faru, sai ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, i ina son aurenka ya Rasulallah. Sai Annabi ya ainihin fanshe ta, kuma ta zamo musulma. Annabi Muhammad ya ɗaura ma Juwairiya aure. Ɗaura mata aure, ita ma ga ta 'yar gidan daraja, ga ta 'yar gidan mutanen mutunci. Da ɗiyauta ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi, sahabbai suka ji labari gaba ɗaya, duk wata mata, duk wata boya wadda aka kamo daga cikin dangin Juwairiya, duk sahabbai suka ce duk gaba ɗaya sun ɗiyauta su. Suka ce bai yiwa gare mu mu ɗauki 'yan uwan mata Annabi Muhammad wadda ya ɗiyauta mu riƙa su matsayin bayi, ba shi yiwa gare mu, in ji sahabbai. Wajen mace guda bawa 100 tsakanin maza da mata duk aka ɗiyauta su sanadiyar Juwairiya wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗiyauta kuma ya aura. Kaga hikimar ar-Rasul sallallahu alaihi wasallama, ba buƙata ta yi kawai shawa ɗaya ga mace ba. Wani lokaci zai yi aure don taimaka mata, wani lokaci zai yi aure don kare mutuncinta, wani lokaci zai yi aure don kwaɗayin musulunta 'yan uwanta. Kaga ga 'yan uwan Juwairiya an ɗiyauta su, sun musulunta, sun zan mutanen kirki. Daga wannan lokacin za su sake cuta ma musulunci? Bai yawa. Kaga akwai hikima cikin aure-auren da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi har guda 11. Bayan wannan sai Aisha, Allah shi yadda da ita, ta ce ni ban taɓa ganin wata mata ba wadda ta fi girman daraja da albarka fiye da Juwairiya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ya ɗiyauta ta ya aure ta, da sababin haka sai da aka ɗiyauta mutum 100 daga cikin Banul Mustaliq sanadiyyar ainihin auren Juwairiya da ɗiyauta ta da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi. Shek Abubakar Mahamudu Gumi ya ce wannan hadisin kharajahu Abu Dawuda. Sai Shek Abubakar Aliyu Albami, Allah shi ƙara masa ɗaukaka da ilimi, ya ce wannan hadisin da Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi ya kawo na wannan kissa na Juwairiya da kuma Safiya, ya ce Abu Dawuda ya ainihin hidda shi a cikin Sunan nashi, hadisi na 390, 3931. Wannan shi aka ce ma takhariji. Sannan Albani ya ingantar da wannan hadisi, Allah shi ƙara masa rahama, ya ce a dobe Sahihu Sunan Abu Dawuda, kuma a zobe a Samɗin Nujum Al'awali fi Amba'il Awa'ili Wattawali, shi ma babban littafi ne na hadisi, hadisi na 198. To wannan shine bayani ko kissa game da wacece Safiya kuma wacece Juwairiya. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa kana Allahu gafuran rahima, Allah bai gushe ba, mai gafara ne kuma mai rahama. Sai Allah ya ce
ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء.
Na'am.
ومن ابتغيت ممن عذلت فلا جناح عليك.
Gaskiya.
ذلك أدنى أن تقر أعينهن ولا يهذن ويرضين بما آتيتهن كلهن.
Na'am.
والله يعلم ما في قلوبكم.
Na'am.
وكان الله عليما حكيما.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya kai ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam, turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha'u. Matan ganaka da Allah ya halatta ma kana aure da su, kana zaune da su, su tara lokaci guda. Allah ya ce kana iya jinkirta wadda ka ga dama ranar kwananta, sai ka ce ba ita haka buƙata ba, ka je ga wata. Kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya baka wannan dama. Wa tu'wi ilayka man tasha, wadda ka ga dama ran nan ka ce yau wance nake son kwana ɗakinta. Ga wadda adda layi, Annabi ya yi rabon kwana, ya ba kowace haƙƙinta. Kamar yadda muka san rabon kwana a musulunci bai da wani matsayi wanda za a ce dole kaza wani zai yi da iyali ne. Kana da dama matan ka biyu, uku, huɗu, ka raba kwana ɗaya ɗaya. Kana da dama biyu biyu, kana da dama uku uku, akan rijejeniya da zamantakewar da kuka yi da yadda kuka zaɓa ko haga yahi daɗa gida guda kake da su ko daban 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 ko wace gidanta. Duk yadda kuka tsara to yayi a cikin musulunci. Wace za ka kwana gidanta, wadda zan kwana gidanta, wadda ba ita ta yi girki ba, waccan ta yi girki, iyaka ta haɗu girki ta kawo. Wadda za a kwana wurinta shirya wanka kawai za ta yi, ta sa turare, ta yi wani irin ɗaurin sutura, ta jira, ba ta aikin wari ran nan. In haka kuka zaɓa yayi. In ma ita za ta aiki, radda za ta aikin tana karewa a zo gidanta a ci abinci a kwana wurinta kuma yayi. Duk yadda ka tsara rayuwar iyalinka, kai dai ka yi adalci tsakaninsu, kakka zalunce su, kakka zalunce watarsu. To shi Annabi Muhammad ya tsara tsarin rabon kwana ga iyali ne, amma Allah ya ce mai kana da dama tare da ka raba kwanan, ga wadda adda kwana ga tsari, ka jinkirta ta ka je ga wadda kaka so. Allah ya baka dama, dama ce ta Annabi Muhammad, banda kai, banda ni, banda mu, banda su, banda ku. Allah ce wa manibta gaita mimman azalta, da kuma duk wadda kake da buƙata gare ta, kana da dama ka je wurinta ka kwana, ka bar wadda ka bari ita adda haƙƙin kwana, kuma ka bar ta ka koma ga waccan. Fala junaha alaika, Allah ya ce duk haka babu laihi in kai, an baka dama.
Allah ce zalika, yin haka da muka yi maka, adana, shi ya fi sauƙi, shi ya fi kusa, shi ya fi daɗi, an taƙarra a'ayunuhunna, don idanun matan Annabi su natsu, hankalinsu ya kwanta, ya zan Annabi Muhammad Allah ya ba shi dama ya yi irin wannan tsari, in ji Allah. Wala ya hazanna, kuma ba za su damu ba, su yi baƙin ciki ga abin da ya faru, don Ubangijinka, Ubangijinsu, shi ya ba shi wannan dama. Wa yardaina, kuma za su yarda, bima ataitahunna kulluhunna, za su yarda da duk hukuncin da ka yi, da duk abin da ka ba su, da rabon da ka yi, da yadda ka tsara abin da ka ba su, duka za su yarda, in ji Allah ta'ala. Allah ce wallahu, Allah ya alamu, ya san ma fi qulubikum, ya san abin da ke cikin zukatanku. Wa kana Allah, Allah bai gushe ba fa, aliman, yana nan masani shi, fi kulli yaumin, haliman, kuma Allah mai haƙuri ne. Da Allah bai haƙuri da mu, da Allah bai haƙuri da mu, da ta'addancin da aka yi Najeriya, da yanzu an juya Najeriya an kihita. Don laihin da aka yi wanda aka kihe al'umma Annabi Ludu, muna iri ne da wani iri na Annabi Shu'aibu, da wani irin na Adawa, da wani irin na Samudawa, da wani na irin na wasu kangararru a Najeriya. Babu laihin da al'ummomi suka yi wa'anda aka kifar da su ko aka halakar da su wanda ba a yi na Najeriya, babu shi. Saboda haƙurin Allah, Allah ya haƙuri ya ƙyale mu da addu'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai dai a yi muna jinkiri har mu zo. In an zo kam, lahiran maza ba ƙura ba, wallahi wuta za ta yi. Allah ka kare mu. Wannan aya tun daga turji man tasha, malamai suka ce wannan aya da Allah ya ce ma manzonsa turji man tasha min hunna wa tu'wi ilaika man tasha, wasu malamai suka ce game da haƙƙin wamra'atun mu'minatun in wahabat nafsaha linnabi, wasu suka ce ita wannan aya take karfafawa. Duk macen da ta zo tabba Annabi cewa ta ba da kanta, to kana da damar ka zaɓi wadda kaga ta yi ma, ka bar wadda kaga ba ta yi ma ba. Turji man tasha min hunna wa tu'wi ilaika man tasha. Amma waccan fassara ita ce malamai suka rinjaya a kanta, cewa kana iya zaɓin wadda kake son ka kwanda ita cikin matanka, ka bar wadda dama ita da tsari ta yi haƙuri har karo na gaba. Amma wannan ma malamai sun yi fassara game da wannan aya wadda muka karanta har zuwa ƙarshen wa kana Allahu bi kulli shay'in, har zuwa wa kana Allahu aliman halima. Allah bai gushe ba yana mai haƙuri da mu, yana mai haƙuri da halayenmu, yana mai haƙuri da matsalolinmu, yana mai haƙuri da irin halayen da muke a kai. A wannan dalilin wannan fassarat, Aisha zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ummul mu'minin radiyallahu anha wa an abiha, tace na kasance ina mai kishi game da mace ta zo ta ɗauki kanta ta ce ta ba Annabi Muhammad. Ta ce ni ina ganin waɗanne irin mata ne, me halin mace, me same ki, wani irin lalaci ne, wai hakki ce wai ke ba da kanki namiji ya aure ki. Kishi ne ba wai don an hana ba. Ta ce to tana kishin har wata ta ba da kanta har Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zaɓi aurenta. Ta ce a haka za ta faruwa. Tana cikin wannan sai wannan aya ta sauka, turji man tasha min hunna wa tu'wi ilayka man tasha. Sai ta ce kai, wai shi kam duk sadda ka yi jayayya da shi, duk sadda ka yi wata muhawara da shi, Sai Ubangiji ya yi maza maza ya bashi kariya. Ta ce to ni dai na saki kare, na bari, na miƙa wuya. Da wannan ne wasu malamai suka ce turji ilaika man tasha'u wa tu'wi ilaika man tasha'u, ana nihin macen da ta ce tana son ka, wadda ka ga dama ka ɗauka, wadda ka ga dama ka bari, amma dai an rinjayar da ɗaya daga cikin matan aurenka kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, banda ni banda kai. Sai Allah ya ce mi.
لا يحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل بهن من أزواج ولو أعجبك حسنهن.
Na'am.
ولو أعجبك حسنهن إلا ما ملكت يمينك.
Sai ya ce
وكان الله على كل شيء رقيبا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yahillu lakan nisa'u, daga yau ba wata mata ta aure wadda za ta halatta gare ka ya kai Annabi Muhammad. Bakin taran nan Allah ya ce mun ja malayi, ba wata mata da za ka sake aure. An jaraba imaninsu, ka ƙaurace ka bar gida wata guda, kun dawo kun shirya, Allah ya baka zaɓi, sun yi maka laihi sun gyara, ka ba su zaɓi sun zaɓe ka. To bakin taranga babu zaɓi, baka da dama da zaka ƙara wata mata ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La yahillu laka nisa'u min ba'du, bayan waɗanga taran to bai halatta ka koma auren wata mace ba. Wala an tabaddala bihinna min azwajin, kuma ba wata dabara da za ka yi ba ka sakin wata ka auro wata. An ƙayyade masu muminai ne, Allah ya yarda da su, ka yarda da su, na kirki ne, 'yan aljanna ne, ba mu da wani abu. Allah ya ce mun ƙayyade masu, ba ka ƙaro wata su zan 10, ba ka hurhura wata ka saki wata ka auro wata, Allah ya hana daga nan. Haka Annabi ya tsaya har ya koma ga Allah. Walau a'jabaka husnuhunna, Allah ce duk wanda kyawun mata ya baka shawa kaga sun yi daidai da aurenka, an ja malayi. Sallallahu alaihi wasallam. Kaga mu an yi muna rangwame saboda matanmu ba a jarabta su an kaga irin matsayin waɗancan ba. Idan ka zamna da huɗu baka da ikon ka ƙaro, amma in ka ga abu ya cije akwai matsala, kana iya mi, kana iya canji. Kila waccan ba ta iya komai sai ka ɗan ɗagar da ita ko babu kirki ko tun da waɗancan su an yabe su, Allah ya zaɓe su, manzon Allah ya zaɓe su, da haka Allah ya sa layi don 'yan aljanna ne gaba ɗai, uwayen muminai radiyallahu anhunna ajma'in. Amma kaifa huɗu ɗin na an ce kakka kai biyar, in ka yi biyar ka zamo wani na daban kuma ba tsarin musulunci ba. Amma wadda ka gaba ta yi ma ba saboda fitina, an yi sulhu, tashin hankali da rigima da menene, to kana iya ɗage ta ka auri wata. Ba kuma kana zawaƙo ba dan ka ɗanɗane wa ka saki ka ɗanɗane wa ga shi, kuma wannan haramun ne. In dai akwai dalili na shari'a to Allah ya halatta maka hurhura wata da wata. In ma ta kama duka hudun a samu ba su ba ne wasu ne, ba laihi ba ne. Amma shi kan Annabi babu, duk abin da suka yi mai daga wannan lokacin sai dai haƙuri. Allah ya ce illa ma malakat yaminuk, sai dai abin da aka baka ba a wato Allah duk wanda ya tsananta wani lokaci sai ya sassabta. Duk zaman su masu imani yana yi wa Annabi ya ga wasu ya kamata ya ɗan ƙaro. Allah ya ce to ba wuya babu laihi ita kan ka ɗan kamo wadda ba mata aure ba, ko biyu ko uku ko huɗu ko nawa, babu laihi. Amma aure kam bakin tara in ji Allah. Wa kana Allah, Allah bai gushe ba, raqiban, yana tsare yana kule da halayenmu, ala kulli shay'in, akan komai, duk abin da za mu yi Allah yana kule da abubuwan da muka aikatawa. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk da zaɓin da Allah ya bashi na cewa yana iya zaɓin Wadda ya ga dama ya kwan ɗakinta, ya bar wadda ya ga dama, bai taɓa yi ba ko ɗaya rana, kuma bai yi ba. Ba irin ka ba kai da in ba a yi hattara ba wani lokaci sai ka ɗan yi tsugunne tsugunne, kana yan laɓe laɓe, in ba a yi hattara ba sai ka sawato wata. To ina ga an ce ma halat malat, wani an ce mai halat malat, ai kullun tsallake tsallake na. To Annabi sallallahu alaihi wasallama an ba shi zaɓi, amma ya tsaya gare su. Yadda ya raba kwana haka ya tsaya, haka ya kiyaye. Sai dai an ba shi dama yana iya ƙarowa daga ciki, yana iya ƙaro boya wadda zai zama da ita waɗanda ba mata na aure ba. Amma matsayin aure to babu, babu, ba yadda ba, ba a amince ba. Allah bai gamsu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya auri wata mata ba bayan waɗancan mata guda tara waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake aure da su har Allah ya masa rasuwa. Wallahu, haka ne ya mun kai. Walau ajabaka husnuhunna illa ma malakat yaminuka wa kana Allahu, Allah bai gushe ba, wa kana Allahu, ko Allah ya kasance, wa kana Allahu, Allah ya kasance, ko wa kana Allahu, Allah bai gushe ba, yana nan rakiban, tsare, yana kule da duk abin da muke aikatawa, ala kulli shay'in, akan komai, duk abin da kaka yi Allah yana gani. In wani ofis aka baka ka je ka yau da ka ga dama, Allah na da matsara suna nan. Duk abun da ka yi Allah yana nan, raqib, Allah yana nan tsare, yana da ma'aikata waɗanda ba a ba cin hanci, ba a bugu waya aiwa da an haga dama, suna nan. Duk abin da ka yi wallahi rubutawa za a yi, duk abin da ka yi rubutawa za a yi. Allah na da masu tsaro, banda mala'iku da Allah ya sa masu tsaro game da mu da ayyukan da muka yi. Ai Allah bai bar mu nan ba, hannuwanmu ma masu kulawa ne, bakunanmu ma masu kulawa ne, jikinmu mai kulawa ne. A cikin Suratul Isra'i Allah ya ce wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu.
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa kulle insanin, kowane mutum. Ba Allah ya ce raqibu bane? Allah ya ce wa kulle insanin, kowane mutum, alzamnahu ta'irahu fi unqi. Malamai suka ce ta'ir kamar wata kyamara ko wata 'yan rikoda ko duk abin da za ka ambata wanda za ka rataya kana magana yana ɗokewa, ko wata 'yan waya ya ɗauke hotonka, ya ɗauke muryarka, ya ɗauke wurin da aka yi, ya ɗauke komi, ya ɗauke rahoto cikakke babu na ƙasu. Kowane mutum yana da shi, an ɗora mai shi, dole baka san yadda yake ba balle ka ɗebe kayar ka je ka aikata abin da ga dama. Alzamnahu ta'irahu fi unqi. Allah ya ce wa nukhriju lahu yawmal qiyama, ranar alkiyama wannan at-ta'ira za a hissan mashi, za a hissan mashi. Duk inda ka shiga, duk sadda ka ga wata dama ka je ka yi abin da ka ga dama, ka je daji Ka samu bindiga ka kama halaka mutane, ka kashe al'umma, ka kwaso wasu, ka kwashe dukiya, ka ƙone mutane, ka ƙone gidaje, ka yi ta'addanci, ka yi fyaɗe, ka kashe, ka amshi kuɗi, ko ka zamna ofis ka ƙara biro ko ka ƙara zero, ka kwashe kuɗin al'umma biliyoyi ko miliyoyi, ka kwashe, kana ganin komai ba a yi, ko don gwamnatin Najeriya ba ta iya komai. To an yi rikodin. Wa nukhriju lahu yawmal qiyama. Allah ce ranar alkiyama za mu sama mutum. Wallahi sai Allah ya fitar da rikodin na duk aikin da ka aikata. Allah ya ce yalqahu manshura, mutum zai ga abin da ya aikata buɗe, sai a buɗe mai takardun littafi ga sunan, sai a ce iqra kitabaka, karanta littafin ka, duk rubutun da ka gani, duk shahunan da ka gani, aikin ka ne. Sai ka duba, ni kan ban cani, ka ce kai na kai fashi, kai na ka ƙara zero, kai na ka ci amanar wance, kai na ka ci gonar wane, kai na ka canyi hilin hanya, kai na kai kaza, kai ne kai zamba, kai ne kai luwaɗi, kai ne kai zina, kai ne kai caca, ko ka gama duka, kai ya ƙarya, kai yi giba, kai yi hasada, ka cuci makwabta, ka cuci aminai. Kai ne aka baka mulki, kai ha'inci, kai yaudara na kamsala ko na ciyaman ko dan majalisa ko kuma gwamna ko shugaban ƙasa aka baka, al'umma suka zaɓe ka, suka ce sai kai, ka zo ka cuce su. Ranar alkiyama za a gwada ma littafinka. Ikira kitabaka, karanta littafinka. Allah ce kafa bi nafsika yawma alayka hasiba. Wallahi kai kadai da kanka kana gama karantawa ka isa kawa kanka hukuncin makoma. Kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Allah ce mani hitada, amma duk wanda ya shiryu, ya bi gaskiya, ya riƙe gaskiya, ya yi aiki da gaskiya, ya bar jita-jita, ya riƙe alkitabu wa sunna, mani hitada, Allah ce fa inna ma ya hatadi li nafsi. Duk wanda ya shiryu, shiriyan nan ladatta, sakamakonta, abinda zai samu shi za a ba ni ba, ba alaramma ba. Wa man dalla, wanda ko ya ɓace, Allah ce fa innama yadillu alaiha, ya ɓace akan kansa, don shi za a sawa cikin sa'ira, cikin laza, cikin hawiya, cikin jahannama. Allah ka kare mu. Allah ce wala taziru waziratan wuzra ukhra. Kuma tsaya ka jiya, wallahi babanka bai ɗaukan laihinka, kai baka ɗaukan na baba, jika bai ɗaukan na kaka, aboki bai ɗaukan na aboki, mata ba ta ɗaukan namiji, miji bai ɗaukan na mata tai, kowa da nashi laihi zai tashi. Kowa da nashi laihi da tashi. Laihinka ba a ɗora mawa ne. Duk abin da na yi na laihi ba a ɗora ma shugaban majalisar malamai. Duk abin da honorable ya yi ba a ɗora ma shugaba awwal. Kowa nashi za a bari ne da shi. Wala taziru waziratan wuzra ukhra. Allah ce wa ma kunna mu'azzabina, mu a al'adan mu inji Allah ba mu azabtar da kowa hatta nab'atha rasula, sai mun aika dan sako. Allah ya aiko Annabi Muhammad ko bai aiko ba? Ya aiko. Annabi Muhammad ya isar ko bai isar ba? Sai da ya isar shekara 13 a garin Makka, ya koma Madina ya shekara 10, ya tashi cikin sahabbai ya ce na isar, suka ce ka isar, na isar, suka ce ka isar, na faɗa muku shari'a da hukunce-hukunce da mu'amala, aure, zakka, sallah, azumi, mu'amalat, hajji, sauran ibada, duk abin da annan shari'a na faɗi har sau uku, suka ce ka faɗi. Ya ce Allahumma shahad, Allahumma shahad, Allahumma shahad, ya Allah ka shaida, ya Allah ka shaida, ya Allah ka shaida. Mu ma mun tunatar ko ba mu tunatar ba? Mun faɗi ko ba mu faɗi ba? Mun yi gargaɗi ko ba mu yi ba? To a gyara da Allah. Manufa kowane mai wa'azi, manufa kowane mai huɗuba, manufa kowane mai karantarwa, a gudu tare a tsira tare. Allah ka sa mu gudu tare mu tsira tare. Abinda muka karanta takaitacce a cikin waɗannan ayoyin, muna roƙon Allah ka karɓi abinda muka yi, ka ba mu lada. Kuskuren da ni dama muhallin kure ne, Allah ka yahe min, ka shiryar da mu shiryar da ba ɓata bayanta. Ya Allah, muna tawassuli gare ka da wannan aiki da muka yi na alkhairi, da wannan aiki da muka yi na isar da saƙonka.
Saƙon annabinka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya Allah, ka kawo mana zama lafiya a ƙasanmu. Ya Allah, ka kawo mana zama lafiya a ƙasanmu. Ya Allah, ta'addancin da aka yi a ƙasanmu, a kashe mutane, a ƙwace dukiya, a yi fyaɗe da mata, a yi ma mutane walakanci, a ba su kashi, ana izgili, ana kuwa, ana shewa, ana waƙa. Ya Allah, masu wanga aiki, Allah ka shirya muna su. Allah ka shirya muna su. Allah ka shirya muna su. In ba su da rabo, ya Allah, kana da rundunoni. Sabro ma runduna ce, ya Allah. Ya Allah, macizai runduma ce, ya Allah. Alloba runduna ce, malaria runduna ce, typhoid runduna ce. Ya Allah, daga cikin rundunoninka, Allah ka yi muna maganin waɗanga al'umma. Allah ka yi muna maganin su. In akwai masu kama musu ko masu ɗaure musu gindi ko masu ɗaukan nauyinsu a cikin gida Najeriya au kharijiha, ko wajen Najeriya, Allah mun barka da su. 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 Allah ka yi muna magani, ka isan muna, ka kare al'umman mu. Ya Allah, waɗanda aka kashe cikin wanga hali, Allah ka ji kansu, ka gama su da gafara. Waɗanda aka ƙwace ma dukiya, Allah ka isan musu, ka mai san musu da mahi alkhairi. Waɗanda aka ƙwace ma dukiyoyi, aka raba su da gidajensu, Allah ka maishe su gidajensu cikin aminci, yadda muke da cikin aminci a wannan ƙasa tamu. Ka shiga gidanka ba sai ka rufe garka ba, ka kwanta cikin natsuwa, baka da tunanin wani ya sallama ko ka ji twa twa twa, cikin natsuwa. Allah ka dawo muna da zama lafiya. Illahinmu ne, Allah ka tubar da mu. Allah ka yahe muna, ka yaye muna. Allah ka yahe muna, ka yaye muna. Allah ka yahe muna, ka yaye muna. Zaɓe mai zuwa, ya Allah, mun ba da al'amarin gare ka. Za mu hito mu yi zaɓe, za mu dubi wanda muka ganin kamar yayi. Ya Allah, ka zaɓan muna wanda shine mahiyici. Ya Allah, ka zaɓan muna tun daga shugaban ƙasa har ƙasa. Allah ka zaɓan muna mafifita alheri gare mu. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.